Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun gara. Kashi na 6.
Wannan yinin haka ya ƙarasa shi cikin rashin walwala. Bai kuma fita da nufin amsa neman da sarkan nasa suke masa ba sai da yamma liƙis, gab da za a kira sallar magariba. Har ya fita harabar gidan sai ya koma ciki. Hakicin ya bi ta inda take tsaye gaban sink tana ɗauraye wuƙa, ya ɗan riƙo ƙugunta, a hankali ya janyo ta zuwa jikinsa. Ki yi haƙuri Nana, muna zaman mu lafiya, son zuciyata da ƙaddara suka kai ni ga aikata abin da ni da ke duk ya zame mana ƙarfan ƙafa. Dan Allah ki yi haƙuri. Shh. Ta katse shi da faɗin haka, bayan ta ɗora yatsa ta manuniya akan bakinsa. Da yalwataccen murmushi a fuskarta ta ce, babu wata rai da ta isa ta tsallake ƙaddarar da aka rubuta mata zai cin mata, mai kyau ko mara kyau. Da haka baka da dalilin ci gaba da ɓata ranka baban Imran. Kaddara mu ce rayuwa da Jamila a matsayin mai aiki. Haka zalika kaddara mu ce rayuwa da ita a matsayin matarka. Mu ci gaba da addu'a kawai, Allah ya ba mu ikon cinye jarabawa. Ka je kawai. Allah ya sani a yanzu ko kaɗan babu haushinka a raina. Kin tabbata? Ya tambaye ta. Kwarai da gaske. Ta amsa a tausashe, kuma har lokacin murmushin da take yi bai bar fuskarta ba. Kafin ya sake cewa komai ta kama hannunsa suka nufi hanyar ficewa daga kishin ɗin. Cikin hikima da salon hira ta fara jan shi da labari yana dariya. Bata saki hannunsa ba sai da ta kai shi bakin motar da zai fita da ita. A tausashe ta fara jero masa kyawawan addu'o'i. Sai ka dawo mijina. Ina roƙon Allah yadda zaka fita lafiya ya dawo min da kai lafiya. Allah ya tsare, ya kare min kai daga sharrin maƙiya da mahassada. Amin summa amin nanata. Allah ya miki albarka. Amin, ta amsa cikin farin ciki. Har ya tada mota ya rufe ɓangaren direba tana tsaye tana kallon sa. Hannayenta na ɗaya ƙirji tana jifansa da kallon ƙauna. Kashe motar yayi, ya buɗe ƙofar ya fito ta da hannunsa na dama. A hankali ta ƙarasa kusa da shi. A zuciyarta ta sakankance ko mantuwa yayi. Tana jiran ta ji ya ce mata abin da ya manta sai cewa yayi, in dai aljanna ke a ƙarƙashin ƙafata take, na lamunce miki Nana Khadija. Ya Allah ka shaida. Saboda tsananin shauƙin da maganganunsa suka jefa ta a ciki, bata san sanda idanuwanta suka cicika da hawaye ba. Da rawan murya ta ce, na gode mijina, na gode. Zan ci gaba da roƙon Allah ya bani ikon yi maka biyayya har ƙarshen rayuwarmu. Ni ma na gode Nana. Allahu ya bar mu tare. Amin ya rab, ta amsa da murmushi. Zan wuce. Allah ya kiyaye hanya. Kin tabbata dai babu wata damuwa ko? A karo na barkata ya sake tambayar ta. Sai da ta ƙara faɗaɗa murmushinta, ta miƙa hannu ta shafi gefen kumatunsa, sannan ta amsa da babu matsalar komai. Allah ya da kai lafiya. Amin summa amin. Jikinsa sanyi kalau ya sake tayar da motar, kamar kada ya tafi. Haka nan ya fice da mota yana ɗaga mata hannu tana ɗaga masa. Ita ma bata koma cikin apartment ɗin ba sai da ya fice daga gidan. Mai gadi ya mayar da ƙofar gidan ya rufe. Sannan ta juya zuwa cikin jikinta sanyi kalau. Ƙarfe 8 na dare, 9, 9:30, har zuwa ƙarfe 10 na dare tana ta duban agogo akai-akai. Amma har lokacin babu baban Imran ba labarinsa. Ya kai kusan sau 7 tana ɗaga waya da nufin kiransa, amma sai ta kasa. Ko da ƙarfe 10:30 ta yi, zuciya da mugun sake-sake, har ta fara saka mata mummunan tunani. Duk yadda ta kai ga kore sheɗan nan kada ya ci galaba a kanta, ya sa ranta ya ɓaci, amma ina, al'amarin ya sha ƙarfin ƙwaƙwalwarta. Ƙarfe 10:40 daidai ta danna wa lambarsa kira. Sai dai wani abin ban mamaki shine kiran yana ta ringin ba a ɗauka ba. Kiran farko ya katse, ta sake danna kira a karo na biyu, da alwashin idan bai ɗaga ba ba za ta sake kiransa ba. Kiran yana gab da tsinkewa aka ɗauka daga can ɓangaren, amma kuma sai aka yi shiru ba a tanka ba. Can kuma kimanin daƙiƙu 20 kuɗin waya yana tafiya. A iska raɗaɗau ta ji ƙarar sumbata a kunnuwanta. Sai kuma aka ci gaba da magana cikin sanyin murya kuma a shagwaɓe. Ina son ka, ina son ka zaki na. Alƙawarin Allah ya cika. Jamila taka ce, taka ce har abada gwarzona. Sai kuma ɗib kiran ya katse daga can ɓangaren. Duk da a zaune take, jiri bai kasa ɗiba ta ba saboda tsananin tashin hankali da firgici. Lokaci ɗaya ta fara ganin babban falon da kayan cikinsa suna jujjuya a idonta. Da sauran gaske ta kankame hannun kujerar da take zaune, saboda yadda take ganin kamar za ta yi cilli da ita a tsakiyar falon. Ta daɗe a cikin wannan halin cikin ficewar hayyaci, kafin da ƙyar tunaninta ya dawo. Ta fara jan duk wasu addu'o'i da suka zo cikin zuciyarta. Cikin hukuncin Allah kuma a hankali sai komai ya fara daidaitan mata, ta sami ‘yan nutsuwa kaɗan. Lalle wannan shine tashin hankali wanda ba a saka masa rana. Goshinta zuwa wuyanta daga bar rigarta ta shafo, saboda yadda ta ji duk sun jiƙe sharkaf. Duk da sanyin AC da ya wadaci lungu da saƙo na falon, bai hana ta jiƙewa da gumi ba, saboda tsananin ɗimuwa da tashin hankali. Kanta a kulle yake gam. Ta ma rasa wani irin tunani ya kamata ta yi, sai kawai ta jingina bayanta da jikin kujera ta limshe ido. Sannan a hankali take ɗan karkaɗa ƙafafunta.
Ba za ta ce ga tsawon lokacin da ta ɗauka a gurin ba, kuma bata san sanda baban Imran ya dawo ba, saboda nisan da ta yi a cikin saƙa da warwara. Ko ƙara buɗe ƙofar falon da ya bata ji ba, sai saukar hannuwansa kawai ta ji a kafaɗarta. Nana, me ya faru? Wani irin zazzafan tunani kike yi haka na shigo baki sani ba? Ya jero mata tambayoyin da damuwa sosai a fuskarsa. Ƙudiri ta yi masa da ido kamar wacce ta warke makanta. Sai a daidai wannan lokacin tunanin zuciya da ƙwaƙwalwarta ya dawo daidai. Namiji munafiki, ta yi magana a zuciyarta. A fili kuma sai ta ja nauyi ajiyar zuciya ta sauƙi. A hankali ta kawar da kallonta daga kan fuskarsa, da ta ga ta yi mata wani irin baƙin ƙirin da muni mai tsanani a idanunta. Barka da dawowa, baban Imran, ta faɗa a hankali. Lokaci ɗaya kuma sai idanuwanta suka faɗa kan agogo, ƙarfe 11:45 na dare. Inda idonta ke kallo ya kalla, sai kuma ya ɗan sosa ƙeya cikin kunya. Tun bayan isha'i da na bar gurin Malam Ahmadu, sai na wuce gurin Alhaji Abubakar muka yi doguwar magana akan sababbin kayayyakin da na aiko da su. Oho, ai ba laifi kan hakan, baban Imran. Ta faɗa fuskar ta cike tab da dariyar yaƙi.
Baki yadda ba ne, Nana, da gaske nake. Ka ji na ce maka wani abu ne ya Hujjaj?
Ta katse shi tana ƙara faɗaɗa dariyarta. Kafin ya sake cewa komai ta yunƙura ta miƙe tsaye, duk da yadda zuciyarta take ƙuna da tafarfasa idan ta tuno kalaman da ta ji wacce a baya take a matsayin 'yar aikinsa take furta mijinta a yanzu. Hakan bai hana ta kamo hannuwansa biyu ba, ta riƙe cikin nata, a tausashe ta fara magana.
Ga abinci can na daɗe da shirya maka akan dining table. Amma da yake na ga lokaci ya ja sosai, kuma kai ba mai cin abinci ba ne mai nauyi da daddare. Ko da yake, bisa ga dukkanin alamu an cika maka ciki da abinci da zazzafar soyayya a gidan amarya. Yanzu dai me kake buƙata? Tea ko coffee? Idan kuma ka ƙoshi mu je kai wanka sai mu kwanta. Ni da matan ɗazu nake ta sakin hamma. Rashin ganin dawowar rabin raina lafiya ya hana ni kwanciya. Bisa dukkanin alamu an cika min ciki da abinci da zazzafar soyayya. Me kike nufi, Nana?
Ya jefa mata tambayar bayan ya kamo sadarar da duk cikin maganganunta ita tafi tsaya masa a rai. Ba na nufin komai, ta amsa tana ƙara kawar da fuskarta daga gare shi. Har ya buɗe baki zai yi magana ta saurin riga shi da cewa, mu je kai wanka ko? Idan kuma ba yanzu za ka yi ba kuma baka buƙatar komai, ni dai wallahi bacci nake ji tun ɗazu. Ta ƙarasa magana da shagwaba a muryarta. Yi haƙuri maman bebi, maje, ya faɗa a fili, amma zuciyarsa cike da tunaninnika mabambanta. Bai buƙaci komai ba, duk da yana buƙatar shan koda tea ne da ɗan snacks. Kuma ba don komai yasa ya ƙi ce mata yana buƙatar ba, sai don ce masa da tai tana jin bacci. Sai ya bari idan ta yi baccin daga baya sai ya fito ya haɗa tea ɗin da kansa. Dama kuma akwai lissafin da yake so ya shigar cikin laptop ɗinsa a daren. A ɓangaren Khadija kuma, rashin buƙatar komai na ci ko na sha da bai yi ba, ba ƙaramin ƙona mata zuciya ya yi ba. Hakan ya ƙara tabbatar mata da maganarta na cewa an cika masa ciki da abinci da soyayya a gidan amarya. Sannan kuma ko da ya shiga wanka ya fito, babu inda idanuwanta suka fara sauka a jikinsa face kansa. Ganin ruwa na tsiyaya ta kafar gashin kansa, har ga ƙaramin tawul nan a hannunsa yana tsantsane ruwan da yake fitowa daga kan nasa, ya ƙara tabbatar mata da babban zargin da take masa. Saboda tsananin damuwa da ɓacin rai, bata jira ya gama shirin bacci ba ta juya masa baya ta yi kwanciyarta. Lokaci ɗaya idanuwanta suka kawo ruwa, a hankali ta fara matsar ƙwalla. Dan idan ta ci gaba da kallonsa, tana iya buɗe baki ta fara kurma ihu kamar mai aljanu, ko kuma ta fara zazzaga masa masifa da bala'in da zai jefa ita da shi a ɓacin rai mai tsanani. Abin da ko kaɗan ba ta fatan faruwarsa sanadiyar Jamila. Ko da ya gama shirin bacci ya matsa kusa da gadon lif ta yi, ta ci gaba da sauƙi ajiyar zuciya a hankali, kamar da gaske ta fara nisa a cikin baccin. Ko da ya leƙa fuskar ta ya ƙara tabbatar da baccin take yi, sai ya ɗauki wayarsa da take ajiye a can gefe, ya fice daga cikin ɗakin cikin sanda don kada ya ƙwaƙwarin motsin da zai tashe ta. Har aka yi kwanaki 2 bai ce mata ga yadda suka yi da iyayen Jamila ba, ita kuma ta kawo na mujiya ta zuba masa. Duk da a zuciyarta tana son jin fassarar maganganun da Jamila ta furta mishi a waccan ranar da ta ɗauki wayarsa bayan ta kira. Shin an sake ɗaura auren ne? Me take nufi da cewa alƙawarin Allah ya cika? Wankan janabar da ta ga yayi a wancan daren da ya dawo, me yake nufi? Har an sake ɗaura auren ne sun tabbata mallakin juna? Ko ko sun sake ƙetare iyakar Ubangiji ne sun haike wa juna? Wa'annan tambayoyin da ma wasu masu yawa ne dankare a zuciyarta. Amma da yake ita ɗin gwana ce gurin ninke damuwa a can ƙarƙashin zuciyarta, in dai ba tura ce ta kai bango ba. A cikin kwanakin babu wanda zai kalle ta ya ce tana cikin wata damuwa ko musƙala zaratin. Kuma babu abin da ta canza na daga daddaɗar tarairaya da kulawar da take bashi tun bayan dawowarsu. Sai da suka kwashe kwanaki 5 a haka, ita tana kallonsa da tarin tambayoyi a cikin ranta, shi kuma yana walwalarsa kamar babu abin da ya faru. Da asubahin ranar da ta kama Alhamis, bayan sun dawo daga masallaci shi da yaran, ya tarar da ita akan sallaya,
Hannunta riƙe da casbaha tana ja. "Ina kwana, baban Imran?" Ta katse istighfarin da take yi ta gaishe shi a ladabce. Bayan ta ga ya ɗauko kujerar gaban madubi ya zauna a kusa da ita. "Lafiya ƙalau, alhamdulillah," ta amsa da murmushi a fuskarta. "Madalla. Ina ga za ku shirya yau bayan la'asar ke da yara za mu tafi Abuja." "Lafiya, baban Imran?" Ta katse shi da tambaya. Kafin ya amsa ta ta sake cewa, "Tafiya haka kwatsam kuma har da yara babu notice? Ka san suna da makaranta fa." "Na sani," shi ma ya katse ta. "Shi yasa ma yau da kaina zan kai su makaranta don na nema musu izinin tafiyar." Yayi ɗan shiru sai kuma ya ci gaba da cewa, "Wace ranar da na je gidan su yarinyar nan, iyayenta sun tilasta an sake ɗaura auren bayan sallar isha'i." A karo na biyu ya sake yin shiru yana kallon yanayinta. Kanta a ƙasa yake, shi yasa bai fahimci komai ba. Da haka ya ci gaba da yi mata bayani cikin taushin murya da ƙoƙarin daidaita kalamai. Kuma sati ɗaya kacal suka tsayar ranar tarewarta. Babbar damuwa shine duk yanda ne da ita da iyayenta kan cewa su yi tarewar kawai ba tare da an yi wani biki ba, sun ce hakan ba zai yiwu ba. A cewa su rashin yin bikin kuma a matsayinta na budurwa, shi zai ƙara ɗaga wa mutane aya tambaya a zukatansa dangane da auren da aka ɗaura a sirrance. Don haka na ba su duk abin da na san za su buƙata. Shi yasa na yanke shawarar mu tafi Abuja da yaran gabaki ɗaya har su gama duk bikin da za su yi. Idan Allah ya kai mu ranar Monday sai mu dawo. Allah ya sanya alkhairi. Abin da ta iya faɗa kenan da ƙyar, bayan ta buɗe baki sau uku tana rufewa cikin rashin abin cewa. Kamar ya san yanayin da zuciyarta take ciki, sai bai nemi takura mata ba bayan haƙuri da ya sake bata a tausashe, ya miƙe ya nufi kan gado ya kwanta. Ita kuwa yadda ta ci burin komawa bacci kafin lokacin tafiyar yara makaranta, kasawa ta yi. Azkar ɗin ma a taƙaice ta yi ta shafa fatiha. Duhun ɗakin da take gani saboda damuwa ya sa ta fice falo, ta yi zamanta a can kan kujera. Ƙarfe 7 saura kwata na safe Imran ya gama taimakawa ƙannansa suka yi shirin tafiya makaranta. Ko da suka fito falo da nufin zuwa kan dining su yi breakfast, da suka tsaya a tsakiyar falon suna kallon mahaifiyarsa da ta ƙura wa guri ɗaya ido, alamun nisa cikin zazzafan tunani. "Mummy, lafiya? Me ke daminki?" Imran da ya kasance babba a cikin su ya tambaye ta, da damuwa sosai a fuskarsa. Kamar daga sama ta ji saukan muryarsa a kusa da ita, da haka ta yi firgigit, sai kuma ta fara ƙare musu kallo. "Imran, hakun shirya?" Ta tambaye su a tausashe, bayan ta janyo su da zuwa jikinta tana gyara masa wuyar rigarsa. "Eh, mun shirya, ina kwana, Mummy?" Suka gaida ita cikin haɗa baki. "Lafiya ƙalau, 'ya'yan albarka. Kun gani zaune ina azkar ne sai kuma wani tunani ya ɗan ɗauke min hankali. Ban san lokacin ya fara tafiya ba. Yau me kuke so ku karya da shi?" "Momi, kin manta tun jiya da daddare mun faɗa miki tea da bread kawai za mu yi breakfast da shi?" Ramadan ya yi magana a shagwaɓe. Kumatunsa na ɓangaren dama ta kama tana matsawa cikin wasa. Tana dariya ta ce, "Na tuna, my boy." Ɗaya bayan ɗaya ta kalle su, har lokacin da dai fuskarta bata ɓace ba. Ta ce, "Yanzu dai ku bani mintuna 3 kacal in dafo muku ruwan zafi. Ku je dining ku zauna." "To mommy," suka amsa a tare. Teburin cin abincin suka nufa, ita kuma ta nufi kicin. Kamar yadda ta ce, cikin mintuna 5 ta gama jera abin da za su buƙata na kayan karya kumallo. Cikin sauri ta haɗa musu tea, duk da bata leƙa babansu ko ya tashi ba. Ta sani tun da ya ce shi zai kai su makaranta tabbas zai fito. Dan shi mutum ne mai ka'ida da kiyaye lokaci. Idan ya ce zai yi, da tsananin wahala a ga bai yi ba. Suna shan tea tana zaune a kujerar gefensa tana ɗan jansa da hira a tausashe. Tunawa da tafiyar da take gaban sa yasa ta kalli yaran da dariya a fuskarta ta ce, "Guess what?" Da su ukun suka yi shiru cikin tunani. Imran ya fara kare shirin da cewa, "Mun baki gari kawai, momi. Ba ma cinye ki a komai." Dariya mai ɗan sauti ta kyalkyale da shi, kamar zuciyarta bata cikin damuwar komai. Idanuwanta cikin na Imran ta ce, "Ya da saurin ba da gari haka, babban yaya?" "Momi, aike din ce duk iya canke-canke na mutum baya taɓa cankar abin da kike son faɗa. Dan Allah ki faɗa mana kawai." Sai ta ɗan yi fari da ido sannan ta ce, "Yau da yamma da babanku da ni da ku duk za mu tafi Abuja mu weekend." Yay! Lokaci ɗaya yaran suka barke da so murna suna ƙyalƙyala dariya jin daɗi. "Kai, amma mun ji daɗi sosai wallahi, momi. To amma ya zami da makaranta?" Imran ya tambaye ta bayan ya tsagaita da sowar da yake yi. "Ba ku da matsala, boys, babanku ya ce shi da kanshi zai je makarantar boko da tafi ya nemi izinin malamanku. Don haka ma shi da kanshi zai kai ku makaranta da safen nan. Yanzu dai bari na duba shi ko ya gama shiryawa." "To shi kenan, momi, gaskiya mun ji daɗi sosai. Allah ya ƙara wa daɗi buɗi na alkhairi." "Amin ya rabbi, Ramadan ɗina, Allah ya muku albarka." Daga nan ta miƙe tsaye daga kan kujerar da take zaune, da ɗan yamutsa suma kan Sudes da yake zaune kusa da ita ta ce, "Ku ƙarasa breakfast ɗin, ina zuwa." "To momi." Ta nufi hanyar ɗakin baban Imran da ke nan ɓangaren ta. Tana dab da isa ƙofar ɗakin ta hangi fitowarsa daga ciki. Ya shirya tsaf cikin wata ɗanyar shadda gezna Farakar da aka yi wa ɗinkin tazarci. Da idanu mai cike da ƙauna da soyayya yake kallonta. Da shauƙi a muryarsa ya ce, "Babe, kin ji ni shiru ko?" Hararar wasa ta watsa masa tana ɗan murmushi. Ƙasa ƙasa ta ce, "Babe tana can dai, ba ni da nake tsofai tsofai da ni ba. Shekaru 33 ki ganin su nake yi kamar 13. Har gobe ruwa na maganin dauɗa, babe. A ido na baki wuce 'yar tsaleliyar budurwar nan tawa Sweet 16 da muka kwashe shekaru 5 shir muna buga zazzafar soyayya ba. Yanzu dai mu je kar yara su latti. Idan na dawo sai mu ƙarasa maganar." Har ta wuce shi da saurin gaske ya riƙo hannunta. Ya daidaita tsawonta a gefen kafaɗarsa. Yana riƙe da ita a hankali har suka ƙarasa ɓangaren dining table inda yara suke karyawa. Diyan da take ta ƙoƙarin ƙwacewa saboda idanun yara bai sake ta ba, sai da ya zaunar da ita a ɗaya daga cikin kujerun gurin cikin lallaɓawa. In dai ina guri, aikina ne kula da duk wani motsi da tattalin lafiyar ki, baby na. Dariyar da yaran suka fara yi jin ya kira mamansu da baby, ya sa shi da ita suka fara dariya. Cikin dariya ta ce, "Ka gani dai, yara ma dariya al'amarin naka ya basu. Manta da su kin ji babe, ai su yara ne. Ba su san wannan yana ɗaya daga cikin salo-salo na baiwa fulawa soyayya ruwa tsakanin zamantakewa ba." Sai kuma ya mai da idanuwansa kan yaran ya ce, "Ina fatan kun gama shiryawa." "Mun gama, ina kwana Daddy?" Yaran suka haɗa baki gurin sake gaishe shi. Bayan wacce suka yi masa da suka dawo daga masallacin sallah asuba. Ya amsa, sannan ya riƙo hannunsa da sai sauke shi daga kan kujerar da yake zaune. Lunchbox ɗin da aka haɗa mashi kayan breakfast ɗinsa ya ɗauka, sannan ya ce wa sauran yaran su biyo shi. Har bakin ƙofa Khadija ta raka su da addu'ar dawowa lafiya, sannan ta mayar da ƙofar ta rufe bayan fitar su. Ko da ta koma cikin falon har ta yi niyyar zama akan kujera, sai kuma ta fasa. Cikin ɗaki ta wuce ta ɗauki wayarta. A gefen kujera ta zauna ta cire key ɗin wayar, sannan ta lalubo lambar Habiba ta danna mata kira. Bayan musayar gaisuwa da tambayar lafiyar iyayenta, a hankali da murya mai bayyana tsananin damuwa ta korawa Habiba bayanin duk abin da yake faruwa. Da nauyi ajiyar zuciya Habiba ta ja ta sauke bayan ta gama sauraron duk matsalar Khadija. A tausashe ta fara yi mata nasiha, tana ƙara ƙarfafa ta kan kwantar da hankalinta, ta ci gaba da yi wa mijinta biyayya. Wannan ba komai ba ne. Kuma ta ƙara gode wa Allah yadda Ibrahim ɗin yake son ta da gudun ɓacin ranta. In ban da ma aikin zuciya da mugun sake-sake, yanzu menene abin damuwa da kasa komawa bacci a cikin al'amarin nan, Khadija? Ai ni a gani na gode wa Allah ya kamata ki yi, da ya ƙara karkato miki da hankalin mijinki zuwa kanki. Ki a tunaninki inda wani namijin ne bayan duk irin gatan da ya gwada miki sanadiyar faruwar wannan al'amari, zai tsaya wani gudun ɓacin ranki ne? Ai kawai ki saki ranki ki ci gaba da walwala, hajiyata. Na sani dole akwai damuwa. Babu daɗi wai mahaukaci ya ci kashi. Sannan kishi halitta ne da Allah Subhanahu wata'ala ya a zuciyar kowace ‘ya mace. To amma tunda Allah ya taimake ki mijinki yana son ki, kuma yana tattalin ɓacin ranki, ai babba sakayya da zaki masa shine ki yi ƙoƙarin dannewa. Ki kuma ɓoye duk wani kishi ko damuwa da kike ji a cikin zuciyarki. Wai ma kuwa kin san jiya da daddare 2M ya tura min? Da cewa na ɗauki su Badiya mu shiga kasuwa mu haɗo miki kayan faɗar kishiya. Idanuwanta a warwaje kamar Habiban tana gabanta, da rawan muryarta ta ce, "Miliyan 2 dai, Habiba." Sai kuma ta ɗan yi dariya, dan a tsammanin ta tsokana ta Habiban take yi. Duba da yadda ya kashe mata miliyoyin kuɗi tsakanin tafiyar su Umara da Dubai. A tunaninta ba zai taɓa yiwuwa ya sake fitar da wasu miliyan 2 ba don a yi mata kayan faɗar kishiya. "Na san ma tsokana ta kike yi, Habiba. Kayan faɗar kishiyar ne har na miliyan 2 kamar za a auro budurwa?" Ƙwarai kuwa, Habiba ta amsa mata cikin tabbaci, sai kuma ta fara dariya ita ma, sannan ta ci gaba da cewa, "Matar da ake so kenan, ita ce namiji baya taɓa gajiya gurin hidimta mata. A kullum burin baban Imran ya ƙirƙiri abin da zai yi don ya faranta miki zuciya, Khadija. Ke dai kawai ki ci gaba da godewa Allah. Sannan ki ƙara dagewa da addu'a kan Allah ya tabbatar miki da zuciyar mijinki cikin tsananin soyayyarki da ƙaunarki da tausayinki. Ko a haka kuka ci gaba da rayuwa, ina tabbatar miki ke da baƙin cikin ɗa namiji kun yi hannun riga." "Allah ya sa haka, antina." Ta yi magana cikin jin daɗi da yanayin da yake bayyana samun nutsuwa. "Amin summa amin." Habiba ta amsa daga can ɓangaren, kafin Khadija ta sake cewa komai ta ci gaba da magana. "Yauwa, to yanzu dai faɗa min, kina da wani zaɓi ne kan kayayyakin da za mu haɗo miki?" Shiru ta na wasu ‘yan mintuna tana tunani, can kuma sai ta ce, "A gaskiya ba ni da wani zaɓi, sai dai ina ga bai kamata a kashe kuɗaɗen nan gabaki ɗaya ba. Ke da idanunki da kin ga irin kayayyakin da na dawo da su daga tafiyan nan. Da wannan dalilin nake ganin babu amfanin sake lodo min wasu suturin da zan daɗe ban fita kansu ba." Ta yi shiru na wasu ‘yan daƙiƙu sannan ta ci gaba da magana. "Ki cire 500,000 a cikin kuɗin, ki raba wa Abba da Umma 300,000. Ki ba Badiya 50,000, Maryam 50,000, ke kuma ki ɗauki 100,000." Allahu akbar kabiran.
Habiba ta ƙwalla kabbara mai ƙarfi saboda tsananin murnar da ya cika mata zuciya. Lokaci ɗaya kuma ta fara zubo kalaman godiya da yabo kamar za ta ari baki. Diyan da Khadija ta so ta bar godiyar haka su ci gaba da magana da suke yi ta gagara nutsuwa. Daga ƙarshe dai Khadija ta katse waya tana wa Habiba dariya. Wayannan maganganu da suka yi su suka ƙara kwantar mata da hankali. Ta yi watsi da tunanin damuwar komai, ta fuskanci abin da yake gabanta.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare.